بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana. Yau muna ranar Lahadi, 25 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wacce ta daidai da 16 ga watan huɗu na miladiya 2023, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda Allah ya saukar da ita take da munasaba da irin wannan wata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, watan Ramadanan nan da yake a cikinsa aka saukar da Alqur'ani. To yan uwa, kamar yadda aka sani, muna cikin waɗannan surori madaniyai, madinawan surori, surori madinawa. Ma'ana waɗannan surori, surori ne wajen guda 10, dukkaninsu a Madina aka saukar da su. Suka surorin Madina suna bayani ne akan ƙarin matsayi da Allah yake cewa manzon Allah. Saboda me? Saboda akwai maƙiyansa suna kallon ci gabansa, saboda ransu ya ci gaba da ɓaci, Allah Tabaraka wa ta'ala yake ta ɗaga darajar manzon Allah. Maƙiyan nan sun kama daga munafukai waɗanda sun sa rigar musulunci, amma maƙiyan musulunci ne, maƙiya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai Yahudawa waɗanda suke da'awar su ‘ya'yan annabawa ne, in ma ta kai ƙarshe su cika baki da fankama cewa su ‘ya'yan Allah ne ma gaba ɗaya. Subhanallah. Irin waɗannan surori na Madina duka idan an duba su cikin izina, cikin tafakkuri da tadabburi, za a ga haka. Kuma Allah yana ɗaga darajar muminai waɗanda suka ji suka gani akan lamarin Annabi, ba gudu ba ja da baya. Kullum abinda ake gaya wa musulmi masoyin manzo Allah ya dinga duban irin waɗannan nassoshi cikin nutsuwa, cikin tadabburi da shi ake. Idan ya girmama manzon Allah, to za su shirya da Allah. Amma idan ya shiga sau na munafukai da halayensu, to Allah ba shi da buƙatar ibadar mai irin wannan hali. Kowace ne ibada ce, ko sallah, ko azumi, ko zakka, ko wani karatu, ko wani ilimi, ko wani wata iya magana, Allah ba ruwansa da ita. Saboda waɗanda suke gaban Annabi munafukai sun iya waɗannan, sun iya sallah a bayan manzo Allah, sun yi azumi a lokacin da Annabi yake raye a cikinsu, sun fitar da zakka, amma wannan Allah Tabaraka wa ta'ala a wutar ƙarƙashin ƙasƙas ya sa su. Ba wani abu ba ne dalili, rashin ganin girman manzo Allah ne. Saboda haka kowa ya shiga taitayinsa, ya tsaya a daɗa caza shi akan darajar manzon Allah. Wannan ita ce mafita kawai. Saboda haka muna cikin waɗannan surori kamar yadda muka magana, Suratul Juma'a, muna cikin ayar ƙarshenta, wadda a jiya mun karanto ita wannan aya ta 11, cikin inda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yin huɗuba. Sahabbai saboda ijtihadin su, saboda an riga an gama sallah lokacin da fataken nan suka dawo na Dihiyatul Kalbi, suka tafi wajen wannan kayan fatauci, saboda sun riga sun zo, kuma da yake ana buga dubba cewa masu fatauci sun zo, su a iya ainihin fahimtar su babu matsala. To amma akwai matsala saboda Annabi aka bari a tsaye. To amma Allah ya musu afuwa saboda darajar sayyidina Rasulullahi. Allah ya ga manufarsu. Shi yasa aya ce wai za ra'u tijaratan, yayin da su sahabbai suka ga harkar kasuwancin su, aw lahawan, ko kuma wannan dubba da ake bugawa, In faddu ilaiha, sai suka tafi zuwa kasuwancin, wata rakuka qa'ima, suka barka a tsaye. Ilimai sun fito da yawa ta cikin wannan nassi ƙwarai da gaske akan maganar ita kanta huɗuba ɗin, kamar yadda karatu ya gabata a jiya. Allah ya ce da manzo Allah, kul, ka gaya musu ya Rasulullahi, ma inda Allah, abin da yake gurin Allah. To anan abin da yake gurin manzon Allah, Allah yake nufi, saboda in ka je gurin manzon Allah, ka je gurin Allah. In kai hannu da manzon Allah, kai hannu da Allah. Shi yasa munafukan suke so su raba tsakani, su ce ai kaza kaza, suka dukka shi nan da ƴaƴansu da jikokinsu yanzu na ruhi, suna ta kawo irin wannan. Nan annabi suka bari wata rakuka, kaga mukadaba Allah yake da maza Allah. Amma Allah ya ce kul, ga ya musu, ma inda Allah, abin da yake gurin Allah, da sun tsaya sun yi hudubar ka, khairun min Allah, ya fi alhairi fiye da shiga cikin wargi, bin kaɗe-kaɗe, wa min tijara, kuma ya fi wannan shagaltuwa da kasuwanci. A tsaya da kai shine babban kasuwanci ya Rasulullah. Wallahu khairur raziqin, Allah shine fiyayyen masu azurtawa. Duk wani mai azurtawa a zahiri wato majazi ne, amma hakika mai azurtawa shine Allah, shine mai azurtawa. A Shehul Islam wasu hata ɗanami ya ce huwa raziqu, Allah shine mai azurtawa, la raziqa ghayruhu, ba wani mai azurtawa in ba Allah ba. Walakin ala hasabi ahsanil khaliqin, sai dai yaya Allah tabaraka wa ta'ala yake ainihin azurta bayinsa. Zaka ga wani Allah ya dinga tila masa dukiya, yana tila masa dukiya, wani kuma yana cikin talauci. Ba wai dan baya son talakan ba, in ibada ce, saboda Allah ya bartan ma da sawu, saboda shi wandara ne ba a iya gane hakikanninsa, sai ya baiwa bayi waɗannan bayin Allah ne, muminai ne, wannan ya zama muluniya, wannan ya zama talaka karkab, kuma dukkan su ibada suke. Ko kuma idan kafirci ne yake kawo talauci, sai Allah ya sa kafiri ya zama talaka. Ko kuma idan kafirci ne yake kawo wadata, sai ya baiwa wato kafiri wadata. Alayi halin ne Allah shine fiye mai arzitawa gwargwadon yanda ya so ya ajabawa. Da yawa wasu bayi idan aka bar su a wadata kangarewa suke yi, wasu idan aka bar su a cikin talauci kangarewa suke. Wani Allah yana azurta shi, idan an ja lokaci ya ɗauki arzikin, saboda a nuna wannan bawan wato yanda rayuwa take. Alayi halin duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi, idan bawa ya yi tsayi, akwai hikima ta Ubangiji a ciki, sai dai kai ba gano hikima ba. Shi za a nan Shehul Islam ya ce ala hasabi ahsanil khaliqina, a bisa dacewar shi ahsanil khaliqina ne. Allah shine mafi wato halitta, mafi kyawun yin halitta, wa arhamar rahimina, kuma mafi jin kan masu jin kai. Wala rahima illa huwa, babu mai jin kai sai Allah. Huwa khairur raziqin, shine bai mai azurtawa. Huwa raziqu haqiqatan, Allah shine mai azurtawa a haƙiƙa. Amma akwai wani mai azurtawa amma majazi ne. In Allah ya ba bawa wadata, sai ya zama mai azurtawa amma majazan ne, amma hakikatan Allah ne. Wannan take nunawa bata kamata ɗan adam ya wulaƙanta majazi ba, saboda ladabi ne. Majazi ne yake jawa mutum ya je kamfani, ya samu shugaban kamfani ko manajan kamfani, ya ce da Allah na zo a taimaka a ɗauke ni, ko ya je wata kasuwa ya samu mai shago, da Allah a taimaka a ɗauke ni. Idan aka taimaka aka ɗauke ka, wannan taimakon da ya yi ma majazi ne, amma haƙiƙa mai taimako Allah. Wannan rikicin ne yake jefa masu zafin tauhidin da suke hallaka kansu su kasa bambance majazi da haƙiƙa. Idan suka bambance majazi da haƙiƙa, babu wanda zai musu itirabi. Amma mutum ya kulle wani abu na adawa da manzan Allah don ya nuna annabi ba kowa ba ne, ya ce baya neman kaza a gurin sayyidul wujudi, wannan ridda ce, kuskure ne. Dole sai ka yi bambance. Idan mutum ya isa irin inda yake zuwa ya ce Alhaji wane ko honorable wane ko ranka ya daɗe ko waɗannan kirari da ake wasu, ba haka uwarsu ta haife su ba, zuwa suka yi zallar sunansu. Duk wani kirari da za ka yi wa wani, ka nemi alfarma a gurin wani, majazi ne ba hakika ba. Sai annabi za ka kasawa saboda kana da wani kulle a zuciyarka, ƙarya kake yi. Yawa yanzu ala sabili misali, a Najeriya ko a Afirka ta Yamma, Akwai wanda yake mai wadata ne, kamar alasbil misali, kamar Dangote, kamar irin sa Abdul Samad, kamar irin sa Alhaji Aminu Alhassan Dan Tata da ire-irensu. Idan wani ya cika da san ya maka wani abu na majazi, ya ce zo gobe in baka miliyan 50 ko miliyan 100, in ya baka a matsayin ka na talaka, ka sha kwana ko baka sha kwana ba? A zahiri waye baka? Kuma idan ka ce da shi ni ba na so kai ɗin kaza kaza kaza, ni Allah ne zai azurta ni, to sai ka tafi gurin Allah. Ina ka gan shi? To wannan ne ake so al'umma duk tauhidin ka sai ka san meye majazi, meye haƙiƙa. Ai ba mai kashewa, ba mai rayawa. Wani ya zo da bindiga, mutane sun jeru kamar su 10, ya harba wannan, ya harba wannan, na ƙarshe ya ce ni zan kashe ka kokwa waye mai kashewa? A hakika ka san Allah ne yake kashewa ke rayawa. Ce tuba nake yi, ya ma rai kenan ko ya ƙyale ka. To waɗannan ake so bambancin mutane su san meye majazi, meye hakika. Allah a hakika shine mai azzatawa. A to Allah tabaraka wataala ai ya kawo irin wannan cikin Alqur'ani, wa katabna alayhim fiha annan nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni. Kaga a nan me yake nunawa? Shari'a ce. Amma huwa alladhi yuhyi wa yumitu tana nan, shi yake kashewa yake rayawa. Amma idan wani zo ya kashe wani, sai a duba wannan da majazi ya aiki, sai a yi masa magana da zahiri. Yawa, ina fata an fahimci wannan. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha, wannan shari'a ce. Saboda haka a daina rikita mutane ana sarayen musu da darajar sayyidul wujudi, kawai ya ce ai tafi cansa, ba inda zaka wallahi sai Allah ka. Yawa, wa ghayruhu raziqun majazan, shine abin da Shaykhul Islam ya faɗa a nan. Wani Allah mai azurtawa ne amma a majazi. Wallahi irin masu majazan nan, in wani yanzu ya ga dama gobe ka kai yanzu ka zama duniya, ta zai kawai turo account number ka, yanzu nan sai azurta ka, kuma sunansa Shu'aibu ko Umar ko Usman, ba ni number ka kawai sai tura ma kamar miliyan 300. Da Allah baka sha kwana ba? Waye baka zahiri? Shi ya baka, amma hakika fa kuma ka je ka ce ka gode? Sai ka je ka ce ka gode, na gode, na gode, domin man la shukuran nasa la yashkurun laha. Wanda baya godewa mutane to baya godewa Allah, wanda kuma baya neman taimakon mutane shi ma baya neman taimakon Allah ne. Ballantana shugaban mutane, shugaban halitta. Malam da sake a sake lale, da sake a sake lale, dabara ba ta yiwu ba. Yau sai da lujudi ya fi ƙarfin gaban wasa wallahi. Ko iya haka za mu ta maimaitawa, haka za mu karasa, saboda kullum irin waɗannan surori madaniyai idan kun tuna su muke maimaitawa a zawiya. Hakan nan in ɗauko su mu ta maimaitawa, saboda sanin sharrin munafunci shine aula a yanzu. Sanin sharrin munafukai, sanin sharrin munafukai. Yawa, wannan kaji dai masu dubawa su duba firiya da tafsirin Shaykhul Islam, muna shafi na 153 har yanzu. Yace izan to tunda haka ne, farraziqul haqiqiyu, mai arziki, mai arzitawa na haqiqa, khairun min arraziqil majazi, yafi daga mai arzitawa na majazi. Ko da ka gode wa mutum, ba ma sai kai kuduri a zuci Allah ne ya ba ya Allah ne ya azurta ka, to shikenan, cike lafiya baka lafiya. Amma mutum ya ma shi ta arziki ya ce ka je ka gode, ka ce ba zan gode ba, ai Allah ne ya bani. Eh, ba zan gode ba, ka gaya masa ban gode ba, ban gode ba, Allah ne ya bani. To Allah ma baya son haka. Ba ka gode wa Allah ban kai wa kin kai haka. Ya kamata al'umma sun da sanin wannan. Wallahi mun dinga maimaita wannan kalmar saboda mun fahimci har yanzu akwai sauran rina a kaba. Akwai sauran rina a kaba. Arshadana tabaraka wa ta'ala ba'da salatil juma'ati an nashkura an naksura min dhikrillah. Allah ya nuna mana, ya shirye da mu bayan mun yi sallar juma'a mu yawaita zikirin juma'a, mu yawaita zikirin Allah. Ji mun yi magana a jiya. Wa zikrullahi, ambatan Allah, matsalubun, abun nema ne, ala kulli halin, akan kowane irin hali ma, wa fi kulli waqtin, a kowane lokaci, wa fi kulli yawmin, a kowace rana, wala siyama yawmul juma'a, musamman ma a ranar juma'a. Zikirin Allah ake so a yi da yawa, in ji Allah, musamman ranar juma'a.
Wa kadhalika salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. To haka ma yin salati ga manzon Allah, domin annabi ya ce aksiru min salati alayya, ku yawaita salati a gare ni, fil lailatul gharra'i, a cikin dare mai haske, wal yawmil azhar, da rana mai kyau mai kayatarwa. Al lailatul gharra'u lailatul juma'a, dare mai haske ita ce daren juma'a, dan Alhamis da dare kenan. Wal yawmul azhar, rana mai haske mai kayatarwa kuwa yawmul juma'a, wunin juma'a. Fa inna salatakum tablughuni, inji manzon Allah, salatun ku yana zuwa gurina. Duk salatin da kuka yi manzon Allah yana zuwa gurinsa, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Wannan hadisi ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan: akasiru salata alayya fil lailatul gharra'i wal yawmil azhar fa inna salatakum turabu alayya, salatun ku ana bujurowa gare ni. Imam Suyuti ne ya fitar da wannan hadisi, hadisi mai lamba 1400 da ƙwaya biyu a cikin Jami'us Sagir, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah. Abu Dawud ya fitar da hadisi a wata ruwaya daga Ausu dan Ausu yake cewa kalan Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce inna min afdali ayyamikum yawmal juma'a, mafi kololuwar rana mai daraja a gare ku ranar juma'a. Fa kasuru alayya min as-salati, ku yawaita salati a gare ni, inji manzon Allah, fihi, cikin wannan wuni na juma'a. Fa inna salatakum ma'rudatun alayya, domin salatun ku a bar bujurowa ce gare ni, ana kawo. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi a cikin sunaninsa, a cikin kitabun nan na yin salati ga manzon Allah da kuma babin nan na yawaita istighfari. Kaga dai an dawo cikin gudunmawar su Shehu Tijani kenan, salatin annabi da istighfari, ai dama aikin kenan. Wa ma fihi dhikru shay'i aw dhikru ghairihi aw ridil da'il abdu ainu dawa'i. Ayyukan su waye ba wani ba ke ba, istighfari da salatin annabi da halala shine aikin, saboda su ne kololuwa wajen samun daraja. Wannan hadisi a cikin Sunan na Abi Dawuda, hadisin 308 daidai. A wata ruwaya daban kuma a cikin Kitabul Manasik, babin nan na ziyartar kabarurruka, manzo Allah ya ce wa sallu alayya, ku yi min salati, fa inna salatakum, domin salatun ku tabluguni haisu kuntum, a duk inda kuke kai min salati, wallahi salatin yana zuwa. La in shaqqa anni bil amin mazaruhu wa mashahaduhu fil qalbi laysa bisarihi. Duk inda kake ka shagalta cikin yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallama salati, ka zama mumini kenan. Wannan hadisi hadisi ne mai lamba ta 1746 daidai. Mu koma cikin littafin tafsirin Shaykhul Islam wa Sadatul Anam, yace annabi sallallahu alaihi wasallama indahu malakun muwakkalu, kowa ana magana da shi gwargwadon hankalinsa, gwargwadon fahimtarsa ga manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana magana, maganar tana da ma'ana ɗaya, in aka zurfa a samu ma'ana biyu a ƙarƙashin ta, wata sai a samu ma'anoni dubu, kowa da gwargwadon yanda ya fahimta. Mun sha kawo irin wannan. Walala wanda bai san harkar noma ba, idan aka ce me gero, kawai iya abin da ya sani gero na buhu. Wala'alla wanda ya je gona ya shuka gero, a lokacin da wannan geron ya fito, yayi ne, ciyawa ce, amma da an tafi da mutum sai ya ce kaga ɗin nan gero na ne, sai mutum ya ce da ya haka haka, kaga ne shi ciyawa ya gani, amma shi wancan a iya buhu ya san gero kawai. Amma manomi yayin da ya shuka gero, kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana uku ya fito, ko irin sati, zai iya zuwa da kai cikin wannan gurin ya ce zo mu je ka ga gero na. Zai ce nan duk gero ne, zai ce mai kenan? Kaga bai sani ba, tunda bai san noma ba wannan. Kaga gero ne har yanzu, in ya fara girma sunansa kenan. Kai wala Allah idan likita ya ce lallai cutar nan taka za ka samu lafiya in ka ci gero, to wani sai kama burabusko, geron ne ko ba geron ba ne? Wani a shi fura ya kawo, gero ne ko ba gero ba ne? Wani kunu ya kawo, ko ba a gane ba? To haka abubuwa suke. Ilimi, wato annabi sirrin Allah ne. Yauwa, kadda ka ce masa Allah, kaka ce masa dan Allah, amma baka isa ka gano haƙiƙanin manzon Allah ba. Muhammadu lam ya'rifu ghairu ilahi. Shi yasa anan abin da ya sa maka wannan, da yawa wasu sun fahimci zahiri, sun fahimci zahirin abu, ko lamba biyu su je ba, wani yana lamba 100, a gaya musu matsayin lamba 100 a targima, kuma a targima, kuma ka ga suna da kamar suna da gaskiya.
Canka suka yi, amma shi ma mai wanda ya san lamba 100 wallahi ya canka. Kuma irin waɗanda suka canki lamba ɗaya sun fi yawa, saboda kafin a ƙarasa gaba ai sai an yi ƙoƙari. Yanzu idan ka ce duk mutumin da ya taɓa zuwa primary, ko da class 1 ya yi, za ka iya ba shi aiki. Duk wanda ya taɓa zuwa primary, ko da daga iya class 1 ya fita, ai za ka samu mutane da yawa. Eh, za ka samu mutane da yawa. Amma idan ka ce to gaskiya sai wanda ya je aji biyu, sai fa ka rage wasu. Gaskiya sai wanda ya je aji uku, sai ka rage wasu. Kai ka ce yanzu ma ba magana firamare, in ma ka gama firamare sai wanda ya taɓa zuwa secondary JS1 ko? To wanda ya zo nan ka rage wasu. Haka nan daga nan ka ce sai mai digiri ɗaya ko mai digiri biyu ko mai digiri uku, ka dinga ragewa kenan. To idan aka zo aka ce a yi ƙuri'a su waye suka fi yawa, a ina za a samu? A wannan lissafe-lissafen da muka yi, ina ne suka fi yawa? ‘Yan aji ɗayan firamare. To shi sa ruɗu ruɗu da ƙaryatawa ya fi duk daga ‘yan firamare 1 na addini. Sun fi yawa. An gane yayi ruɗu na hayaniya, kuma wanda bai sani ba sai ce gaskiya suka, gaskiya suka. A'a, yawa kuka bi, walakin na akasarar nasu la ya'lamu. Population a gurin Allah ba wai ci a mafi yawa, kalilan ma yu'minun. Hayaniya ta fi yawa da inna rududu. Da ka rubuta yanzu abu a media, wanda bai san daga inda aka taso a kwana ba, shi zai dinga maganganu na raddi. Saboda haka sayyidul wujud ne yake gaya mana cewa, ina fata fahimci wannan, yace akwai mala'ikan abun wakiltawa, yake cewa indahu malakun muwakkalun, akwai mala'ika abun wakiltawa. Kullu man salla alaihi, duk wanda ya salati ga annabi, ya balugu salatahu aw yuballighu salatahu ila annabi, sai ya gaya annabi. Kaga yanzu kowa ya gane akwai mala'ika a kabarin annabi, da kayi salati sai ya gaya annabi. Kaga anan kowa ya gane ba annabin ne ya ji ba. To amma dai duk da haka ma mala'ikan a Kano yake ko a Madina yake? Shi ma mala'ikan sai ya zama biyu, ko dai yana Madina yana tare da kai, tunda a kabarin manzo Allah yake. To kaga wanda ya tsaya a nan shikenan, mala'ika aka ce akwai yana isa da manzo Allah, kuma haka yake, akwai mala'ika. Eh, amma aka sani shugaban mala'iku ma gaba ɗaya ba a ƙasan manzon Allah yake. La ilaha illallah. Sai mala'ikan ya ce fulani bunu fulanin fil mahallil fulani salla alaika adada kaza. In kai wa annabi salati ɗaya, sai mala'ikan ya ce ya rasulullah, wani dan wani jikan wani a gari kaza a unguwa kaza ya ma salati adadi kaza, a gaya annabi. Amma yawmul jumu'ati, amma a ranar juma'a ji manzo Allah, fa yasma'u sallallahu alaihi wasallama bi nafsihi min al-musalli. Ran juma'a annabi da kansa yake ji. Eh, ko ba haka ba? Eh, ja'altu raja'i fil ladhi huwa hadiri. La ilaha illallah. Eh, ja'altu raja'i fil ladhi huwa hadiri. Anan a wannan fadar ake zubar da maza. A wannan daga ta sayyidina Rasulullah, anan ake zubar da maza. Mai ƙaramin jari ya cinye jarinsa tun a tasha, kuma tafiyar ta fi kilomita billions. Tun a tasha ka ci fanke da kuɗinka, ga tafiya za a shiga tafiya da to a nan ake zubar da maza a lamarin manzon Allah. Kaga abinda hadisin ya nuna kenan, ran juma'a da kansa yake ji. Imam An-Nasa'i ya fitar da hadisin a cikin sunaninsa daga Abdullahi dan Mas'ud, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi. Allah yana da mala'iku da suke shawagi a bayan ƙasa. Ya bulugini min ummati assalam, suna isar min da dai an ce assalamu alaika, to suna isarwa. A cikin sunanin Nasa'i hadisin yake a cikin kitabus sawi, babin nan na yin salami ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin 2265. Ya zo a cikin sunanin Darimi a cikin kitabun Riqaq, babin nan na falalar salatin manzon Allah. Daman dai ka sani shi salatin annabi sai masu imani. Hadisin na cikin sunanin Darimi, hadisin 2655. Imam Suyuti ya fitar a cikin Durrul Mansur, hadisin da Abdulrazzaq Ya fitar daga Mujahid radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, hakika ku ana bujuro ku gare ni da sunayenku da sunayen iyayenku, saboda ku kyautata salati a gare ni. Fa atinu salata, ku kyautata. Kaga anan an yi dilaki ma shi salatin, an yi dilaki, wato Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada kaza, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allah ƙara annabi wasila da fadila. Kullum mun saba Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Wallahi yan uwa, lamarin annabi ba wasa bane. Akwai wasu abubuwa na istilahin da muke da shi a salatin ma, idan muka ji kullum a salatin annabi ba ka sa wa manzo Allah sayyidina, sai mu ji bambara kwai, kuma ko kai a cikin yan uwa kake. Wallahi mu dai ko a cikin yan uwa kake, yan uwan ahlul lahi sufa yake na ko muka ji kullun salati Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin, sai in ji bambara kwai, baka burge ni ba. Domin waɗanda suka fi zakalkalewa a iya ba sa sa manzo Allah sayyidina, mun san inda suke, amma annabi sayyidu ne, kuma sayyidu sadati ne. Annabi Isa ma sayyidan ne wa hasuran. Eh, ai kafirai ma suna da shugabanni. Eh, ina ɗana sadatana ko sadatana ko kubara'ana ko adalluna sabila. A kafirai ma akwai shugabanni. Annabi shugaba ne. Saboda haka mu a gurinmu a haƙƙin manzo Allah kullum ka zo salati Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin. Mu a gurin wallahi da mu ko dan mu inda la'il khairat ne, sai in ji baka da kunya mala. Wallahi da kai wani Allahumma salli ala gashi ko kai daidan kai. Su kuma wannan cuwacuwar da aka sa mutane na cirewa mutane kima ta sai na Rasulullah ita ke haifar da wannan. Me annabi ya muku da ba za ku ce shugaba bane shi? Me annabi ya muku? Kullum da za ku yanzu a ka'idar ɗan adam, masu matakan gwamnati, in kace honorable, hura hanci mutum zai yi. Eh, idan mutum ya je ya yi doctoring ya zama doctor, in kana kiransa da asalin sunansa ya fi son ka ce doctor ko inji, haka uwarsa ta haife shi, ko irin su alhaji, ko irin su ranka ya daɗe, ko irin su yallaɓai, ko irin su OFR, ko CON, ko ga su nan DDD in ma da akwai. Eh, wannan fa da ka faɗa wa mutum zai ji daɗi, ko bu gane ba? Na'am.
Akwai wani babban mutum ɗan siyasa.
Na'am.
Sai nake muke wa yake ce honorable.
Honorable.
Sai nake ga mai magana gwamna.
Na'am.
Shi ma gwamna sai na ce mai honorable.
Eh.
Yake ce min karan ƙara ce ma gwamna.
Kada ka ƙara cewa gwamna honorable.
Excellency.
Excellency zaka ce. Kaga ya ka bashi title ɗinsa.
Ya ce ba shi honorable, shi ma kuma ba gwamna honorable.
Wai Ka ba to abinda muke so mu kawo, su waɗanda ba sa cewa manzon Allah Allahumma salli ala sayyidina, wallahi a gaban waɗannan masu matakan gaya musu suke. In sun je maula ta sidi, maula ta balarabe, sai sun gaya musu wannan. Sai a ce wato mai alfarma sarkin musulmi, mai alfarma, eh, ko mai martaba sarkin, ba za ka ce sarkin Kano mai alfarma sarkin Kano ba, sai dai mai alfarma sarkin musulmai, amma mai martaba sarkin Kano. Wai in baka yi haka ba, baka ba kowa haƙinsa. Amma a gurin salati ku kiyaye daga yau, a gurin salati a kasa gaya wa annabi sayyidina, wani laifi annabi ya muku? Wani laifi ya muku? Mu mun saba Allahumma salli ala sayyidina. Ko mahaifin da ya haife ka baba za ka ce, ko mai gidan, ko dattijo, ko daɗi, ko ba haka ake faɗa ba? In sunansa Isiyaku, kuma abuwan sunan babanka Isiyaku, misali na buga. Da a ce Isiyaku ana magana, babanka ne ba mahaifi. Eh, ka ce Isiyaku ana sallama, ya dace ka gaya babanka haka? To ai ka san sunan da aka samu, san da aka yi sunansa Isiya. Ka gaya masa haka. Amma dan Allah sayyidina ta gagara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin madinawan surori fa yan uwa. Yawa. So da haka mala'ika yana gaya manzo Allah Salati irin juma'a ne yana ji. Mun kawo waɗannan hadisai kamar yadda suka fito. Imam Suyuti ya kawo wani a cikin Durrul Mansur. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ana bujuro mun sunayenku da inda kuke, ku kyautata mun salati. Wato salatin ma ka iya yi wa manzo Allah salati da sigogi. Akwai siga Ibrahimiyya wadda hadisi ya tabbatar a fili, amma a buɗe abin yake ga manzan Allah. Dan da suka ce manzan Allah yake masa salati, hadisin annabi tsid yayi, sai bayan wasu kwanaki ma ya gaya musu, saboda shugaban masu tawabu ne. Ai da yawa yanzu idan mutum yana da tawabu, ko ɗan ƙarami ne, malami ne, za a ce alarama, sai ce ɗan ƙolo, ko ba haka ba? Alarama ne gangaren ƙoma ka hugwani, amma da an ce alarama sai ce ɗan ƙolo. Ai na sha ba ku wannan misali. Kaddara wannan alaramman ya je kiskali, ya je lakka, ya yi kwami, ya samu ƙur'ani ya rubuta, amma yana da ƴan uwansa alarammomi. Eh, sai wannan ɗaya abokinsa ya zo tsangayar Alaramma, an gane yayi, ya samu ƙola suna karatu. To sai wannan Alaramma, abokin Alaramma mai tsangaya, ya ce Alaramma yana nan? Sai aka ce Alaramma yana cikin gida. Sai aka ce wa zai shiga? Sai aka turo ɗan ƙolo. Ka san ƙolo da fitina. To shikenan, ƙolo je sallama da Alaramma. To sai Alaramma yana fitowa, sai ga ashe abokin kwaminsa ne a tsangaya. Sai ce Alaramma, ya ce a ƙolo dai, Alaramma a ƙolo dai. A tsakaninsu ya halatta su yi, ko ba haka ba? Ran nan sai wancan Alaramma da ya zo ba ko ya tafi, sai washe gari wannan ƙolo sai ya shiga cikin gida, sai ke gaya matan Alaramma, ƙolo yana nan? Ƙolo ai ko zai ƙolo, ko ba haka ba? To tsakaninmu da masu gaya wa annabi zallar suna kenan. Ai tun da haka aka faɗa, haka ya faɗa, ai haka ya faɗa, ba za ka canja ba. Ba ba haka suke faɗa? To a kiyaye. Allah ya ƙara mana ganin girman manzo Allah. Allah mu anan shawul islam ya karanta da mu. Sakafatu Ibrahim wal ilmu kulluhu majul Imam al-Hashimi wa fadlu. Yace nusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallama huna, muna yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yanzu kenan, hatta yasma'ana, har manzon Allah ya ji mu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ba mu karasa waɗannan hadisai ba. Ya zo a cikin tafsirul Qurtubi daga Muhammad dan Abdurrahman anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya ce ma minkum min ahadin yusallimu alayya, babu wanda zai ce min assalamu alayka ya Rasulullah, idza mitu, ina bar duniya da jikina. Shine karatun ayi yawa. Illa ja'ani salamuhu, sai sallama ta zo min ma'a Jibrila, tare da malaika Jibrilu. Ya kule ce ya Muhammad, ya sayyidul wujudi, hadha fulan ibn fulanin ya qaro alayka salam. Wannan wani dan wani ne yake gaida kai, gaida manzon Allah. Anan ka gaida annabi ya ji. Eh, fa aqulu, sai ce wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin tafsirin Qurtubi wannan karatun yake, a juz'i na 14, shafi na 237. Ɗan uwa, sanin kimar annabi bai ita ce babban jari. Yawa, shine babban jari. Ana yi mutane mukaɗaba da iya iliminsu sallallahu alaihi wasallam. Abinda shawar islam ya ƙara wa maza Allah salati, ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allah ya ta salati ga sayyidina Rasulullah, al-fati lima ugulika, mai buɗewa ga abin da yake kulle, wal khatimi lima sabaqa, maciki ga abin da ya rigaya, nasir al-haqqi bil haqqi, mai taimakon gaskiya da gaskiya, wal hadi ila siratikal mustaqim, mai shiryawa zuwa tafarkin kamar daidaici, wa ala alihi, da alayansa, haqqa qadrihi, wa bi haqiqanin matsayin sa, wa miqdaril azim, da darajarsa mai girma. Haddisun nasa bi qadri ma yafahamun, shine abin da na karasa. Ane wa mutane ne gwargwadon abin da za su fahimta. Amma shi sayyidul wujudi ai wato nurul akwani ne, mutakawwinatul, shine nurul akwani. Dazo mun je gidan Sheikh Malam Hamza Bichi na Ɗaiba, ya yi saukar wannan tafsiri na Shehu Ibrahim. Ya sha jiya da yawa saboda ya daɗe a duniya, an sha gwagwarmaya, amma dai Allah ya cika masa burinsa, ya sauka daga cikin waɗannan tafsirai na Shehu. Ya yi jiya da yawa don shekarunsa A duniya yana nan shekarunsa 113. Shekarunsa 113. To Allah ya sa ya yi katamar tafsirin a yau. An fahimta yi. To a gurin duk da ba wasu jawabai muka yi da yawa ba, na faɗi kalma cewa matasa su yi hattara da cutar zamani. Duk cuta inda ta jiki ce za ka iya warkewa, an ka mutu ma ka warke, amma banda inda aka cuce ka al'amarin manzo Allah. Shi fa manzo Allah kan mun faɗa mana sake faɗa, kaka ce masa Allah, kaka ce masa dan Allah, amma duk iya tunaninka ya wuce tunaninka. Jalalu Rasulullahi hayyara fikiriya. Duk inda Allah yake Allah, kuma Allah yana nan a Allah. Duk halittar da take Allah ne mahaliccinta, kuma ba wata halitta da ba Allah ne mahaliccinta ba. A riƙe min da kyau. Duk halittar da Allah ne mahaliccinta, kuma babu wata halitta da ba Allah ne mahaliccinta ba, to annabi rahamar wannan kuma halittar ne. Annabi rahamar wannan abin ne komai. Tunda Allah ta yi alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Kullu ma siwa Allah huwa alam. Duk abin da ba Allah ba shi ake kira alam. Kun riƙe mun nan? Da Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamina, wato ubangijin alamina. Su waye alamina? Kullu ma siwa Allah. Allah kuma sai ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil the same ba a aiko ka ba sai kai rahama ne ga duk abin da ba Allah ba. Kuma tun da shi manzo Allah shine ainihin rahmatin rabbaniya, sai ya fassara sunan manzo Allah ce wa rahamati, rahaman nan tawa fa manzo Allah kenan, wasi'at kullu shay'in, aka ma shay'u wa in min shay'in, mun ga ma tun a ba a tasbih. Wa rahamati, menene rahamar Allah? Manzo Allah mawahib rabbil arshi taha Muhammadu wa rahmatuhu fa huwa rahimu fa akrima. Rahamar Allah ne kai arrahimu ma in ka rubuta bismillahir rahmanir rahim, sunan arrahimu din sai da Allah ya ara malala wannan sunan. Allahu ne bai ara malala ba, amma bil mu'minina raufur rahim wa kana bil mu'minina rahima. Manzo Allah kenan. Kiyaye wannan karatu mu baya sauri, amma mu ba ruwan mu, ba ruwan mu da saurinsa ko rashin saurinsa. Yawa ba abin da ya mun zafi da karatu ya sauri ko kai ya in dai an gane. Ni na ji daɗin annabi a ruhina, in haka ne ta maimaitawa ukarrir ta salimal habibi Allah zuwa yawa ukarrir ta salimal habibi ta lauza. Kuma waɗanda suke ta tawaye tawaye, za mu shiga suratul munafiqin kuma sai mun hatta matan Allah yadda. Da na yi magana macewa gobe za mu rufe a daren 27, amma lalle karatu mu sai ya kai ranar Talata, sai mun kai ranar 27 insha Allah, saboda suratul munafiqin hakan nan ma ya kamata ya karanta ta. Ya kamata ya karanta ta kaji yanda su dan Ubayyu dan Salulu wanda ya ce a bashi rigar annabi, a bashi rigar annabi a lulluɓe shi da ita ya mutu, kuma ba ta masa komai ba saboda bai yarda da mai rigar ba. Eh, si ta gaba, annabi yana gaba. Suna gaba kana gaba, Muhammadu ɗashe ja gaba. Suna gaba kana gaba, Muhammadu ɗashe ja gaba. Kuma ɗaban suna gaba kana gaba, Muhammadu ɗahe ja gaba. Suna gaba kana gaba, Muhammadu ɗahe ja gaba.
Suna gaba kana gaba, Muhammadu ɗahe ja gaba.
Suna gaba kana gaba, Muhammadu ɗahe ja gaba.
Suna gaba kana gaba, Muhammadu ɗahe ja gaba.
Sarki Allah gaban gaba, ni kai na saka akan gaba, lamura na kullum si gaba domin mahabubi shugaba.
Suna gaba kana gaba, Muhammadu ɗahe ja gaba.
To kun san da fa ni marubucin kasidu ne, in tan buɗa mun ne. Allah wallahi. Yawa ni marubuci ne, in ta motsa mun sai in rubuta. Yawa. To mu je karatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
To alhamdulillah, wannan sura ita ma dai madaniya ce. Kuma insha Allah a cikin ta za a karkare karatun bana. Saboda at-tagabun makiya ce, kuma gashi watan daman ya zo ƙarshe. Ita wannan sura madaniya ce kamar yadda malam ya karanta ta, kuma tana da aya 11 ita ma kamar ayar da muka baro. Kuma tana da munasaba da ita. Domin kaga ai ƙarshen surar Juma'a ta ce idza nudiya lis salati min yawmil juma'ati fasau ila dhikrillahi, ko ila dhikrillahi. Ita kuma wannan ƙarshen ta ce ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillahi. Saboda mai madaniyai ne, munafukai ake duka da gudumar wa'azi, ba sa yin zikiri da yawa, ba sa yin zikiri da yawa, ina gaya maka yawa, ba sa yin zikiri da yawa. To shi sa wato wannan sura ta sauka ne a shekara ta 5 da hijiran manzon Allah, a dalilin yaƙin Bani Mustaliq, idan ba a manta ba, dan mun karanta ta kwanaki a cikin sira. Abin da ya jawo Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da ya koma Madina yana ci gaba, ran munafukai ɓaci yake, suna ta kumbura, kuma ba da za su. To an je wannan yaƙi na Bani Mustaliq, an je rijiya gurin ɗiban ruwa, in ba ku manta ba, rijiyan nan gurin ɗiban ruwa, akwai yaron Sayyidina Umaru, akwai yaron su waɗannan shugabannin munafukai. Sai shi yaron Sayyidina Umar ya ce ai su Sayyidina Umar ne suka aiko shi. Shi wannan yaron munafukai ya ce a'a, shi yara. Sai yaron Sayyidina Umar ya ce a'a, wallahi sai mun ɗebi ruwan nan mun kai wa sabon manzo Allah. Shikenan sai cece kuce ta shiga tsakani, sai aka samu rigima. Shi yaron Sayyidina Umar sai dan yi duka. To shikenan sai shi wannan yaro na wato wanda suke munafukai ne sai ya dinga cewa ina su wani, su wani, su kawo ɗauki, su kawo ɗauki, su kawo ɗauki, ina wani, kawo ɗauki. To shi ma yaron Sayyidina Umar sai ya ce ƴan uwansa su kawo ɗauki. To sai abin ya dinga kawo kamar za a yi cece ku ce, sai Annabi ya fito sulhunta. Amma idan ba a manta ba, Annabi sai da ya kira wanda aka yi wa mara din, ya ce ina neman ka yi afuwa, kun tuna? Kuma ya yi afuwa din. Amma shugaban munafukai Abdullahi dan Ubayyu dan Salul sai ya ja mutane daga baya yake cewa to ai ku kuka sauke su, wai yana nufin sa Annabi kenan. Daman ai Larabawa sun yi karin magana, in ka ciyar da karanka to cizon ka zai. Yake kawo maganganu na wulakanci a janabin manzon Allah. Shi yasa sallar sa ba za ta yi musu amfanin komai ba. To a wannan wato kaɗan daga cikin asbabun nuzul kenan. Saboda haka wannan abu ya afku, to akwai sahabin da ya ji irin wannan maganar sai ya zo ya gaya manzon Allah, ko kuwa ya gaya wa Sayyidina Umar ne ya gaya manzon Allah. Sai aka kira waɗannan munafukan, sai suka dinga rantsewa da Allah, suka dinga rantsewa da Allah, ai ba su faɗa ba, ai ba su faɗa ba. Annabi ya ce ko dai laifi wane yayi ma kake so ka fanshe? Ya ce wallahi ya Rasulullah ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaskata wannan wanda ya san masa da sako ba, sai da Allah ya tabbatar da wannan magana. Wannan sura za ta yi magana akan wannan, zaka ji sharrurun su. Za ta yi magana akan shaidar su ta ƙarya, halayyar munafukai za ta yi bayani. Wato shaidar ƙarya, mutum zo yana gaban ka yana jingina, yana sai kai sai waye, da ka bar ba sai ta dama ai ka san in ba a yi masa haka ba ba a samun kansa. To duk zaka ji wannan sun manzon Allah, wannan Allah ya ƙaryata su. Sannan suna da yawan rantsa-rantse. Sannan wannan sura ta faɗi suffofinsu, za a zo da sigar kyakkyawan jiki da gwalangwan san iya magana. Kuma duk ka duba munafukan yanzu, kawai ka ga mutum ba bagwari ba amma magana da Hausa, eh, fura sunan fura, amma zai ga yana hawa shi ba bagwari ba ne, wai saboda tsabar jarabar iya gwalon. To duk wannan halayyar irin wannan sura sai da ta yi Ibrahim, sai da ta Ibrahim ta tona masa asiri. Sannan a lokacin da aka gaya wa Abdullahi dan Ubay dan Salulu, to fa kayi wa Allah laifi, kayi wa manzon Allah laifi, ka je ka nemi istighfar manzon Allah, tayi ba shi ba, tayi baya neman istighfarin Annabi. Kamar yanda gyauransu suke cewa ba sa neman kaza a gurin Duk fa abin da mutum zai yi an yi fa kafin ya yi. Ba wani abu ba ne dan ka yi kare ya yi haushi, ba dama ya cancanta ya yi. Ko ka sai kanari ka ji tana kuka, to me ya kuma abun mamaki? Shi Abdullahi wai za kila ta'ala wai suka gurla kuma Rasulullahi lawawru usahu. Shi Abdullahi dan Ubayy caye ni ba dama kalmar shahadan nan ta kura mun ku kai, sallan nan ta kura mun ku kai, zakkan nan ta kura, duk za mu ga haka ba a ciki, ta kura mun ku kai. Kuma yanzu ma wai sai na je so kuke ma nan gaba in masa sujjada. Annabi yake gaya haka. To duk wannan sura za ta yi magana akan wannan girman kai, ba sa neman istighfarin manzon Allah. Daga ƙarshe ma kuma Allah ya ce da manzon Allah to ƙyale su, wallahi ko ma kai ba zan yi gafara ba. Haka Allah ya gaya manzon Allah, ko kai so 70, haka Allah ya ce yi in ta suka fi 70 marra, in ka nema musu gafara so 70 wallahi ba zan yi ba, sai na sa su a wuce in ji Allah. Saboda me? Saboda annabi aka yi tozartas, shi sa ya ce ba zai haƙura ba. Ba abin da manzon Allah zai roƙi Allah, Allah ya ƙi, sai akan an yi su'ul adabi a janabin manzon Allah ya ce wallahi ba zai haƙura ba. Sawa'un alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lan yaghfir Allah. Kawai Allah ya riƙe. Kuma 70 din annabi ya ce wallahi da na san za a ƙara a 70 din Allah ya abuwar, sai in ƙara a 70. To 70 din ba ta goma goma gida shida bace, gida bakwai bace. 70 din Larabawa ce. Shi ba Larabe ƙarshen ƙirgarsa 70. Eh, ƙarshen ƙirgar Balarabe 70. Ko da wato yana faɗin 70 ne akan abin da ba shi da iyaka ma. Ai Bahaushe yana da irin wannan. Yanzu mutum Bahaushe ya ce wallahi mun yi wa wannan 19 ta arziki. To ai kaga wanda ya 30 ta arziki ai ta fi 19. Da Allah 30 ba ta fi 19 ba. To in ka zo kace wallahi mun masa 30 ta arziki, to baka burge Bahaushe ba. 19 yake nema. Ko ba haka ba ne? Ko ya ce asara 10 da 10. Nawa kenan? To kowane abu yana zuwa a daidai yare. To 70 din ba wata goma goma gida. Eh? To saboda haka wannan sura tana nuna mana mai takatsantsan halaran manzon Allah. Akwai halin munafukai wanda za ta faɗa cewa munafiki marowaci ne. In dai da imani to ba rowa. Ka lura da mutanen Allah. Duk wanda yake mumini to ba marowaci ba ne. In kaga mutum ya kallafa wa kansa rowa to musulmi ne, amma akwai sauransa a imani. To shi yasa shi Abdullahi dan Ubay dan Salula yake cewa yanzu idan an koma Madina kada a ciyar da sahabban Annabi muhajirai, yunwa ta kore su daga Madina. An gane? To wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi musu ikbahi, duk za mu ji wannan dai a ciki insha Allah. Malam ya ja aya, bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna. Akwai wata formula da muke gaya mutane a nan. Duk wani abu da ka sani a ilimi yana zuwa ne da iza. In dai kana da fahimta da iza komai ya tabbata. Da iza. An gane ko? Iza, duk wani ilimi yana ƙarƙashin iza. Wani wala Allah bai gane me nake nufi ba. Eh? Yanzu wannan tashi da karatu da muke ba 10:30 muke tashi ba ko wani abu, to kaga iza ce. Ba 9:30 muke dan farawa ba, kaga iza ce. Eh? Manomi da yake so ya noma sai ya yi aiki da iza idan ya ga iska ta juya, ko ba haka ba ne? Wanda ya je neman aure sai ya yi aiki da iza. Idan ka ga ta kura ma a shari'a, ka sha kwana, kaga iza ce, ko ba haka ba ne? An gane ai? Iza, idan ka ga mutane suna kuskus akan kaza, ka ɗau kaza. In waya ka ɗauka, idan za ka hau Facebook ne, YouTube ne, Twitter ce, idan ka ga abu kaza ya ƙi, kaza za ka yi. Ko ba haka ba ne? Idan kana bin mutum a baya kana kan mota kwai, idan ka ga ya taka birki danja, idan danja ta kama, eh? Idan ka ga mai ya ƙare, in ka ji ana kaza, duk dai a iza iza ne. Iza duka akan ta take ne. An gane? Kowa ya je ya dora. Ko ba haka ba ne? Idan ka ga mutum ya zo ta yi kayanka, ya yi ma ta yin wulakanci ba ya zai ba. Ko ba haka ba ne? Idan ka ga kaza. To, iza ja akal munafiquna ya Rasulullah. Idan munafikai suka zo maka ya Rasulullah, qalu na shahadu innaka la rasulullah. Suna cewa muna shaidawa kai ma'aikin Allah ne.
Wallahu ya'lamu, Allah yana sane, innaka la rasuluhu, tuni kai ma'aikinsa ne, ba sai sun faɗa ba. To amma nashhadu din suna nufi sun yi ta haƙiƙi har zuci. Allah ya ce ƙarya suke. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah yana shaidawa munafikai ƙarya suke. Shine abin da Shehul Islam ya ce wannan sura ta sauka akan lamarin munafikai a wannan yaƙi na Banil Mustaliq. Wannan yaƙi na Banil Mustaliq da aka je inda aka samu firsunonin yaƙi, har yar sarkin garin aka kama, ko ba haka ba? Kyakkyawa ce kuma ta taso a cikin wadata. Ita Juwairiya ke sunanta, Juwairiya, an gane ko? Sai ta zo gurin manzon Allah bayan an ba da ita ga wani sahabi, sai ta zauna a bakin ƙofar ɗakin sai da Aisha. Sai da Aisha ta ce, wa kike nema? Ta ce, mai gidan nake nema. Ta ce, me za a gaya masa? Ce, a ni shi nake so in gani. Ta ce, a ke je, in ya zo za a gaya masa. Ce, a ni shi nake so in gani. Ita sai da Aisha tunda ta ganta ta ce, wannan to wuya ba ta zama matan manzo Allah. Tana so, sai da Aisha tana so ta yi sai da Juwairiya wayo. Ita kuma da yake yar sarki ce, tana da fahimta, sai ce annabi ta take so ta gani. Annabi yana zuwa, ta ce, ya Rasulullah, ni yar sarki ce, ban saba da wahala ba, kuma an kamo ni fursunan yaƙi, saboda haka ai mun karamci ya Rasulullah. Manzo Allah ya ce, to za a yi miki karamci. Shi in ka nemi annabi zai shigo cikin lamarinka. Sai aka kirawo wanda ya mallake ta, aka fanshe ta a gurinsa, annabi ya yanta ta kuma ya aure ta, sai ta zama ummul mu'minina. Kuma annabi ya hikima cikin haka, domin an kakkama ƴan uwanta da yawa. To dukkanin sahabbai da suka mallake ƴan uwanta suka ce, to ai waɗannan sun zama surukan manzon Allah, kowa ya yanta nasa, duk sai aka yanta su. In ba a manta ba, mun karanta wannan gazawatu Bani Mustaliq a karatukan mu na Juma'a. To wannan yaƙi kenan, ko kuma ka kira shi al-Muraisi. A ra'asuhum, shugaban munafukai shine Abdullahi dan Ubay dan Salul, domin shine bayan an samu wannan yar hatsaniya sai yake rantsewa da cewa la in rajana ila al-madinati la khurjana la azzu min al azal. Ai idan mun koma Madina, duk wani dan gari mai daraja zai fitar da baki. Su annabi yake magana. To Allah ya karyata su, yace wala izzatu wa rasulihi wal mu'minin. Ya'ani bil azzi, abinda yake nufi shine babba, abinda yake nufi na ƙasa da shi manzo Allah da sahabbai. Kaga yayin mummunan magana kenan. Wa qala kalimatin, ya faɗi munanan kalmomi na su'ul adabi. Ba a faɗa manzo Allah su'ul adabi ko a gama lafiya. Fa nazala hadhihi sura, sai wannan sura ta sauka fi haqqihi, a dalilinsa. Ga hadisi nan, أخرج الشيخان واللفظ للبخاري عن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال: كنت في غزاة فسمعت عبد الله بن أبي بن سلول يقول: لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا من حوله، ولئن رجعنا من عندي ليخرجن الأعز منها الأذل. فذكرت ذلك لأمي أو لأمراء، فذكره للنبي صلى الله عليه وسلم، فدعاني فحدثته، فأرسل رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى عبد الله بن أبي وأصحابه فحلفوا ما قالوا، فكذبني رسول الله صلى الله عليه وسلم وصدقه، فأصابني هم لم يصبني مثله قط، فجلست في البيت، فقال لي أمي: ما أردت إلى أن كذبك رسول الله صلى الله عليه وسلم ومقتك؟ فأنزل الله: إذا جاءك المنافقون. A gurguje saboda lokaci ya ja gaba ya ja. Buhari da Muslim, Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaici wannan hadisi daga Zaidu dan Arkam, Allah ya kare da gare shi. Yace na kasance a wani yaƙi, sai na ji wannan munafiki Abdullahi dan Ubayy dan Salul, ku fa sani yana fa sallah mutumin nan. Dama ita sallah an kai ka, in kana ganin sallah ka za ta kai ka ko azumin ka, a bisa mai wahaji lam asik wal wasaiqu bi fadli karimin yawma tubulal haqaiq usallim tisalan azkuru Allah ta'ala wa ma thamma shay'in tabassara za'i. Kana kakarewa sallah, karatu, kana wani gwaninta, in dai ba annaba a ciki, ina banko ce. Duk waɗannan munafukan sun yace sai na ji Abdullahi dan Ubayyu yana cewa, yana kira wa mutanensa, kar ku ciyar da waɗanda suke gurin Annabi Muhammadu Har sai kowa yunwa ta kore shi. Kuma na rantse da Allah, in mun koma cikin Madina, duk wani babba ɗan gari mai daraja sai ya fitar da wanda yake ba shi da daraja. Ka ji shi ba? To wannan abu ya ɓata min rai, in ji wa? In ji Zaidu ɗan Arqam, in ji Zaidu ɗan Arqam ko? Eh, ya ce da wannan abu ya ɓata min rai, sai na zo na samu ɗan uwan babana, ko Sayyidina Umar na samu, nace ka ji abin da waɗancan suke faɗa. Saboda haka Sayyidina Umar ya zo ya gaya manzon Allah, yace ka ji abin da su Abdullahi dan Ubayy suke faɗa. To manzon Allah sai ya kirawo ni. Manzon Allah ya kirawo ni, na gaya masa haka abin yake. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika zuwa ga Abdullahi dan Ubayy dan Salulu, saboda ba a ɗaukan hujja daga jin labari. Sai aka kira wanda aka ce ya faɗa, aka kira Abdullahi dan Ubayy dan Salulu da mutanensa, dan sun kai mutum wajen 300 ba. Dan a yaƙin Uhud ma ba dawowa gudowa suka yi ba. Da suka zo gaban manzon Allah aka ce kun farfaɗi baƙaƙen maganganu a lamari na, ji manzon Allah. Sai suka dinga rantsewa, wallahi ba a yi haka ba, wallahi ya rasulullahi ba a yi haka ba. Domin shi Abdullahi dan Ubayy dan Salulu, idan annabi ya dawo take cewa ya jama'a, ga manzon Allah, ga shugaban halitta, ya mutanen Madina, ga wanda ya fi ku daraja, ga wanda ya kaza, maganganu na yabo. A shekare yake suka rantse da Allah cewa ba su yi haka ba. Sai annabi ce to kai yaro, ƙarya kake, tashi ka tafi. Eh, shine fa kazzaba ni. Ana ganin gurin ko? Sai annabi ya ƙaryata ni tunda sun ce ba su yi ba. Ya gaskata wannan munafiki da munafikai. Yace kai fa saba ne hammun, wallahi na shiga damuwa. A gabana aka yi abin nan, an yi naji an soki manzo Allah a gabana, ba inda yanda za, amma kuma gashi sun zo sun rantse, tunda sharri ne irin nasu. Yace ba ta ban yi ciki irin wannan ba. Fa jalasu bil baiti, naje na zauna a daki. Sai dan uwan baban nan na yazo ce me yake damun ka ne? Annabi ya karyata haka ko? Ya ce baka faɗi gaskiya ba. To yanzu annabi yana kiranka, a Jibril ya zo daga Allah. Allah ya ce wallahi an yi. Ce wallahi an yi. To shine dalilin iza ja akal munafiqun. Fa ba'atha, sai annabi ya aika, fa ba'atha ilayya nabiyyu, sai annabi ya aika zuwa gare ni, fa qara'a, sai karanta mu inna Allah qad sadaqaka, Allah ya ce gaske kake ya Zaidu, ya kai Zaidu. Wa Imam al-Bukhari ya fitar da wani hadisi a cikin kitabu tafsirul Qur'ani, babun nan na sababin nuzul na iza ja'aka al-munafiqun qalu nashhadu innaka la rasulullah, har zuwa lakazibun, hadisi na 1900 daidai. Imam Muslim ya fitar da shi a cikin siffofin munafikai, yanda suke da siffofi da hukunce-hukuncen yanda ake musu, hadisi na 4976 daidai. Ibn Hajar ya faɗa a cikin sharhin wannan hadisi, ya ce wallazi alaihi ahlul magazi, abinda malaman sira suka tafi akai na maganar yaƙi, annaha gazwatu Banil Mustaliq, yaƙi ne na Banil Mustaliq. To yan wa ana za mu tsaya, sai gobe sai mu ci gaba. Farmar sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Alhamdulillah, bayan mun hattama wannan na yau za mu.